A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ƴan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Muna yi kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, yau mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda muka masa laƙabi da sirrin karya asirin da aka yi maka. Wannan sirri sirri ne na karya asirin dukkan kalar asirin da aka yi maka. Insha Allahu za a sami biyan buƙata wajen karyewar su cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu. Za a samu wasu da yawa suna cikin wani yanayi na asiri ko sihiri da aka yi musu wanda ya lalata al'amuran rayuwansu da kuma harkokinsu. So amma sai a rasa gane wani magani ya kamata a yi a ko kuwa ta jarabawa ba a samun biyan buƙata. To insha Allah wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, a yi ƙoƙarin a yi sa cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala za a samu dacewa. Abin da ake a wannan sirri shine abin da ake buƙata ake nema na farko shine ana neman kainuwa. Kowa san kainuwa, ga hotonta nan, amma mutum bai santa ba, tana nan tana fitowa a ruwa. To ta kan ruwan ake so, ba irin wacce aka dasa ba ko aka sa ta a wani waje daban. Ainihin ta kan ruwan ake so, ita ake so a samu. Idan aka samu sai a ɗauki wannan ayar, Bismillahir rahmanir rahim, wa qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura. Wannan ayar za a rubuta ta ƙafa 1111. Shine adadin da ake rubuta wannan ayar. Idan aka rubuta ta a allo za a samu, ma'ana za a samu ruwa mai kyau a wanke. Idan an je wannan, ma'ana an wanke wannan rubutu kamar yadda na faɗa, za a wanke sa gabaki ɗaya, sai a samu ita kainuwar nan sai a shanya ta. Idan aka shanya ta ta bushe, sai a zuba ta a cikin wannan rubutu. In aka zuba ta a cikin wannan rubutu, insha Allahu mutum sai ya riƙe ya dinga sha, ina shafa jiki. Zai yi hakan insha Allah kamar adadin kwana 3 ko sati ɗaya, wato ma'ana kwana 7. Insha Allah shine abin da za yi. To matuƙar kai wannan, in Allah dukkan wani sihiri da aka maka, wani asiri zai warware cikin ikon Allah subhanahu wataala. Idan kuma ga mutum ya yi maka asiri ya kama ka, to sai dai in ya zama cewa shi ma yana da hatsabibancin da zai iya zama akan wannan ruwa ya yi tafiya kamar yadda ita wannan kainuwa take tafiya. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Saboda haka wannan sirri mujarrabu ne sosai, a yau kana jarraba sa, insha Allah za a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji. Wannan shine bayani a bisa wannan. Duka abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ƴan uwa kuma sanar mu, domin har kullum ɗan adam ajizi ne. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku iya magana a number waya 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.